Wai Ƙur'ani bai ce mai haila kar ta yi sallah ba, jahilcinka ne ya ja maka. Ƙur'ani ne ya ce ba a sallah sai da tsarki, kuma Ƙur'ani ne ya ce mai haila ba ta da tsarki. To yanzu sai ya ce maka mai haila kar ta yi sallah? Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗar sharuɗɗan sallah. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba, kar ku yi sallah sai kun yi me? Tsarki. Ashe kenan janaba najasa ce wadda inda ita ba za a yi me ba? Sallah. To haila ma sai Allah ya kira ta da suna najasa. Domin Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, sai ya ce qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Ku nisanci mata a lokacin haila, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Abin nufi marasa tsarki ne, masu najasa ne. Yadda aka kira mai janaba mara tsarki ba zai sallah ba sai ya yi tsarki, to nan an kira mai haila mara tsarki, kar a kusance ta sai ta yi tsarki. Natijar shine ba za ta yi sallah ba. Yadda mai janaba ba zai yi sallah ba sai ya yi tsarki, to nan ita kuma sai aka ce mata sai ta yi tsarki. Abin nufi hukuncin wanda bai da tsarki shine kar ya yi me? Sallah sai ya yi me? Tsarki. A ina za ka samu wannan? A Ƙur'ani, ba sai an je ga sunna ba.
Malam Lawal Tiramol, kai, na rasa gane irin mutanen da kuke karantarwa. Na rasa gane irin, shin mutanen da kuke musu bayani, shin su ba su san Ƙur'ani ba? Su ba san Ƙur'ani ba? Ka ce mai haila ba ta da tsarki, najasa take da shi, shi yasa ba za ta sallah ba, kamar yadda mai janaba shi ma bai da tsarki ba zai sallah ba. To dan Allah yanzu in mutum yana da janaba, shi kenan ba zai sallah ba? In mutum bai da tsarki, shi kenan ba zai sallah ba? Kuma kace Qur'ani ne ya faɗi wannan magana, to kama Qur'ani ƙage, ƙarya kake yi, wallahi ba wannan magana cikin Qur'ani cewa mutum in bai da tsarki kada ya sallah. Da Allah ya ce fa in kuntum wa in kuntum junuban fatahharu, ai cewa aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa, ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Idan mutum bai da tsalki, tsalki imma na kashi ne, imma na bawali ne, imma na janaba ne, Ƙur'ani cewa yayi mutum in bai samu ruwa ba, to yayi taimama, yayi sallah. To haka mai haida ita ma, tunda ba ta da lafiya, ba ta da tsarki, to ita ma taimama za ta ta sallah. Amma kace Ƙur'ani ne ya ce wai mai janaba kare sallah. Kare sallah da janaban in akwai ruwa, in kuma lafiyan shi kalau. Amma matukan wannan ɗayan abun nan ya faru, to zai yi sallah. A'a, a nan fa cikin fiƙihu fa, kuka ce fa la yahillu li ta'khir salati li adami taharati. Kuka ce ai bai da kyau ma mutum ya ɗan jinkirta sallah ma saboda bai da tsarki. Ashe mutum ko bai da tsarki zai yi sallah. Rashin tsarki bai hana mutum ya yi sallah, rashin lafiya bai hana mutum ya yi sallah, sai dai ya yi sallah yanayin daidai gwargwadon rashin lafiyar shi. Amma mace mai haila da mai jinin biki, kai babu ma wata mace wanda Allah ya hana ta sallah. Babu wata mace mai jinin biki ko mai jinin haila wadda Allah ya hana sallah. Tun sadda Allah ya ce musu wa aqimna salata wa atina zakata, tun wannan ayan nan da Allah ya yi umarnin cewa mata su tsaye da sallah kuma su ba da zakka, to babu wata ayan da zaka samu inda Allah ya ce mata kada su sallah. Matukan mutum yana da hankali a jikin shi, shi ba ƙaramin yaro ba, ba ko mahaukaci ba, in mutum da hankalin shi a jikin shi, to ba ɗauke mai sallah ba. Ah, sojoji fa a wurin yaƙi fa, ga fa jini a jikinsu fa, ga jini a jikinsu, amma Allah bai ɗauke musu sallah ba.
Balle ma mace mai haila. Saboda haka najasa bai hana mutum yin sallah. Rashin tsarki bai hana mutum yin sallah. Allah bai hana mutum ya sallah ba, sai dai ya yi taimama. Amma babu wata mata da aka ɗauke mata sallah. To ai kuma ku kuka ce mutum zai iya ɗauka azumi da janaba a jikin shi, ko? To idan mutum zai ɗauka azumi da janaba a jikin shi, to kuma yanzu ita ɗin mai haila me zai hana ta ɗauki azumi? Me zai hana ta ɗauki azumi? To gaskiya mu matanmu za su yi sallah da jini insha Allahu, ba za ku mai da su kafirai ba. Ba za ku kafirtar da su ba, amma ku taku in ba za su yi ba, shi kenan su tafi. Su tafi su je su yi kafircin su. Kun kafirtar da su, kun sa mata sun zama kafirai, ba sa yin sallah. Kuma ranar tashin kiyama sai kun yi shari'a da su, saboda ku kuka hana su sallah, Allah bai hana su ba. Wai la yahillu li haidi salatun wala saumun wala masu mushafin wala dawafun wala waye wala waye wa kaza. A ƙarshe kuka ce wa alaiha qada'u sawmi duna salati, wai za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. To dan Allah ku kawo ayan da ta yi wannan bayanin cewa an ɗauke mata sallah, amma a ƙarshe za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Don Allah ku kawo wannan ayan. Ku kawo ayan da ta yi wannan bayanin. Maƙaryatan banza, maƙaryatan yofi. Kuna ɗora mutane akan hanyar hallaka. Kuna hana mutane yin sallah. Ka dubi sallan maza ma kun ɓata ta. Mutum ne zai yi tafiya ya wuni yana haɗa sallah lokacin ta bai yi ba. A haka in ana ruwan sama kuna sa mutane suna sallah ba lokacin sallah ba. Kun ɓata sallan maza, kun ɓata sallan mata. Yahudawa kawai. Yahudanci kawai. Kuma ku dawo kuna ce wasu mushrikai, alhali ku ne nan mushrikan. Ku dawo kuna ce wasu Yahudawa, alhali ku ne nan Yahudawan. Kun sa iyalanku ba sa sallah, kuma in an ce musu arna ku ce ƙarya ne. Haba jama'a, ku waye, ku zanto masu hankali mana. Ko ɗaliban nan naku na ma wallahi ba kwa nazari. Inda kuna nazari za ku gane cewa wannan malaman naku nan maƙaryata ne. Za ku gane maƙaryata ne. Ko da ma yake kuna ma gane cewa maƙaryata ne, don kun san kullun jama'a muke samu wanda suke baro Izala, wanda suke baro ɗariƙa, suke baro Shi'a, suna dawo tafiyan Alƙur'ani. Ai shine baƙin cikin ku. A yanda kuka gani kawai mutanen ku suna ta zamewa suna dawo cikin da'awar Alƙur'ani, ai shine baƙin cikin ku. Shi yasa yanzu kowane malami, babu wani malamin da zai yi huɗuba ko ya tashi ya yi tafsiri ya tashi bai kawo maganar matafiya Alƙur'ani ba. Baƙin cikin ku kenan, kuma wallahi an gane ku. Ɗaliban ku sun riga sun gane ku. Saboda haka sun gane kuna ɗora su akan ƙarya. Lallai tabbas maganar Sheikh Yahaya Masussuka nan gaba sai kun ɗauko littafi kun kakkaɓe mai ƙura, za ku yi karatu, yara su tashi su waƙe su ƙyale ku. Kuma duk baƙin cikin ku sai an yi haka. Don mu yanzu dai babu wani littafin da za ku karanta mana ƙarya a cikin shi ba mu gane cewa ba ƙarya ba ne ba. Allah shi ganar da mu ya yafe mana kurakuranmu. Allah shi kawo ku lafiya tafiyan Alƙur'ani zalla. Salamullahi alaikum.